Masu sauraronmu, da fatan muna lafiya. Kuna zaune Yarbawa da Igbo za su ƙwace noma da kiwo sabida tsabagen lalacinku, saƙon ministan noma kenan Sabo Nanono ga 'yan Arewa. Kada ku yi tsammanin zan biyo ku har gonakinku in tambaye ku me kuke buƙata a game da yadda za mu taimake ku a harkokin na noma da kiwo. A'a, dole ku tashi tsaye ku bi duk wasu tsare-tsare na yadda za mu taimaka muku. Sabo Nanono ya ce, abin takaici ne 'yan uwanmu na kudancin Najeriya sun fi na arewacin Najeriya samun taimako a game da harkar noma da kiwo fiye da na nan 'yan arewacin Najeriya kenan, duk da kaso 80 cikin 100 na harkar za ka ga daga arewaci ake yin ta. A yanzu ga shi nan sun fara noman shinkafa, dawa, masara, gero da duk wani abu da ake nomawa a arewa saboda sun nemo ilimi da technology, ma'ana fasaha na noma da kiwo, wanda za su iya noma sau uku a shekara ɗaya, wato da rani da damuna da kuma bazara kenan. A shekara ɗaya za su kiwo, za su yi kowanne irin noma da kuke tunani a wannan lokacin, kuma kowanne iri daga kan noman kifi har zuwa noman raƙumi, shanu da sauransu, za su iya yin wannan noma. Sabo Nanono ya ce dole manoma da masu kiwo su yi ƙungiyoyi, sannan su zo mu tantance su, sannan mu tura su ƙasar waje domin su yi course, ma'ana su je su koyi darasi akan harkar noma da kiwo kamar yadda muke yi wa takwarorinsu na kudancin ƙasarmu. Bayan sun dawo kuma sannan a samar musu da duk wasu kayayyakin noma da kiwo na zamani, cewar Sabo Nanono, ministan noma. Yayin da wata ƙungiyar manoma daga arewacin Najeriya suka kai masa ziyara a ofishin shi da yake Abuja. Wannan shine saƙon da Sabo Nanono ya bai wannan ƙungiyar suka kai mishi ziyara. Shin kuna ganin abin da ya faɗa gaskiya ne? Ku bayyana mana ra'ayinku a wannan channel ɗin, kuma ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Muna godiya.